Jama'a, barkamu da kasancewa da ku a tashar Demokradiyya TV a cikin wani sabon shirin namu mai suna Idon Matambayi, wacce ni Zainab Idris zan gabatar muku. Masu salon iya magana kan ce soyayya ruwan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Wani saurayi da budurwa ne wanda suke tsananin son junansu, tsawon shekaru suna tare, har sai da ta kai ga sun fara samun saɓani saboda matsalar rashin samun kuɗi. Shi dai saurayin bai da ƙwaƙƙwarar sana'a, gashi kuma soyayyarsu na buƙatar tallafi na kuɗi don ya aure ta. A ɓangarenta kuma ita an riga an matsa mata a cikin gidansu akan cewa ta fidda mijin aure. Har sai da wannan saurayin nata ya yanke shawarar cewa su haƙura da junansu. Wata rana ta same shi ta ce da shi ta samu aiki, amma fa aikin nan ba sunanta ta sa ba, sunan shi ta sa. Hakan ya sa bayan lokaci ƙanƙani yana cikin wannan aiki da ta samar masa ya samu kuɗi mai yawa, har ta kai ga cewa ya mallaki gida da motar hawa. Sannan a wannan lokacin har an sa ranar da za a yi aurensu. Kwatsam wata rana ya rage saura sati 2 a ɗaura aurensu da ita. Suna cikin tsaka da hirarsu ya ce da ita, "Ni fa na ƙagu da a ɗaura aurena da ke domin ina da tabbacin zan same ki a cikakkiyar budurwa." Kash! Faɗin hakan ke da wuya sai ta fashe da kuka mai tsananin tada hankali. Hankalin saurayin nan nata ya tashi. Duk ya bi ya dugunzuma, ya rasa yadda zai sa kansa. Ya matsa mata da tambaya akan cewa lallai sai ta faɗa mishi dalilin wannan kukan nata. Ana cikin haka kenan, buɗan bakinta ke da wuya sai ta ce da shi, "Ka yi haƙuri. Sai bayan da na sai da budurcina sannan na sama maka aikin da kake yi." To shin yanzu idan kai ne, za ka aure ta ko ko a'a? Kada ku manta za ku iya subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV ko Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa. Barkamu da dawowa. Yanzu za mu ji ra'ayoyin masu bibiyarmu. Za mu fara da ra'ayin Jamilu Kudawa daga jihar Kaduna, ya ce ai babu abin da zai hana in aure ta sai dai in mutuwa, ko da ko a ce cutar HIV gare ta, ba wai rasa budurcinta da ta yi ba. Rukayya daga jihar Kano ta ce tab, saboda rashin aikin yi in sai da mutunci na, in ya aure ta haka za ta sake aikatawa, tunda bata yarda da cewa samu da rashi na Allah ne ba. Anas Ahmad daga jihar Kano, wallahi zan aure ta kuma zan rufa mata asiri. Adamu ‘yan Manu daga jihar Gombe, wai wai an samu matsala, amma duk da haka da ni ta yi soyayya, ba ruwanta da wani. Duka-duka da wannan ra'ayoyin masu sauraronmu muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Idon Matambayi da yake zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. Kar dai ku manta za ku iya subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, sannan kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyya.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa da kafitanin abokan aikina da suka tallafa har wannan shiri ya zo gare ku, ni Zainab Idris da na gabatar muku nike cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirinmu na Idon Matambayi.